To alhamdulillah jama'a, fada ya dawo sabo. A yanzu yanzu nan ana fafata fada tsakanin ƙasar America da kuma Iran. Amma ina? A bakin ruwan Oman, wato akan ruwan Oman, a mashigar Hormuz kenan. A daidai lokacin da wasu jerin jiragen dakon man na ƙasar America da kuma na ƙasashen Turai suka yi yunkurin wucewa ta bakin ruwan Hormuz ba tare da ɗaukan izini daga Jamhuriyar Musulunci ba da kuma neman damar wucewa ba, inda suka yunkura wajen wucewa da Jamhuriyar Musulunci ta dakatar da su, ko kuma ce sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci suka dakatar da su, suka ki tsayawa, inda waɗannan jiragen sun ɗauko rakiyar jiragen yaƙi na ƙasar America wajen yunkurin su wuce ala dole. Nan take sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci suka kai wa'annan jiragen hari. Nan take yaƙi ya balle tsakanin sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci da kuma na sojojin ruwan haɗin gwiwar ƙasar Europe, wato ƙasar America da Europe gabaki ɗaya. A yanzu haka abin ana nan ana ta fafata wuta, ana nan ana ta ɗauki ba daɗi da kai manya-manyan hare-hare akan jiragen dakon mai na ƙasar America, da ita kuma a ƙasar America take kai hare-hare kan sojojin Jamhuriyar Musulunci da kuma wasu garuruwa wanda suka shafi wannan yankin na wajen Oman kenan. Amma hakan shi yake nuna cewa yarjejeniya ta balle ko kuma za a ci gaba da yarjejeniya? Wannan ba shine zai hana yarjejeniya ba. Kamar yadda ƙasar America, wato Jamhuriyar Musulunci, ta san su daman ba 'yan alkawari ba ne, kuma ba san alkawari ba, kuma sannan dama suke so su samu. Duk lokacin da suka ce a yi yarjejeniya ko kuma kaga alamun suna binka, to kwantan bauna suke yi maka. To wannan karan ma sun yi yunkurin kwantan bauna ne da lalata jiragen sojojin nan da kuma sansanin sojojin Jamhuriyar Musulunci da ƙoƙarin kutsawa da ƙarfi. Nan take sojojin Jamhuriyar Musulunci suka dakatar da su, kuma sannan suka ci gaba da kai musu hare-hare. Kuma a yanzu haka ana nan ana ta fafatawa, suna yunkurin wucewa, su kuma suna yunkurin maida su, kuma suna yunkurin kai musu hari, wato sansanonin su, su ma kuma suna ƙoƙarin kare kansu da kuma maida musu hare-hare ma sojojin ƙasar Amerika a bakin ruwan Oman kenan. Yanzu a bari abin ya bar yankin Hormuz ya koma bakin ruwan Oman. Dama mun gaya muku cewa yanzu ga baki da idon su yana kan Oman, saboda Oman ma tana so ta ɗauki layin da Jamhuriyar Musulunci ta ɗauka. Kuma yanzu haka ƙasar a zahirin gaskiya gurin nan Oman ne ya kamata a ce ta tashi tsaye, amma da sa hannun Oman din kuma da Jamhuriyar Musulunci din da yake sun riga sun yarjejeniyar tsaro. To a yanzu haka ana nan ana ta fafatawa, ba mu san kuma me zai kasance zuwa gobe ko kuma zuwa jibi ba. Zai iya shafar wannan yarjejeniyar ne, ko kuma dama mutanen nan kun san da cewa ba a alkawari da su, dole su wuta ne sai da tabawa. Idan suka taba ka, to kai ƙoƙarin cewa kana nan ka taba su. Idan suka taba ka suka yi shiru, to yarjejeniyar ma za su karya, kuma za su yi amfani da wannan abin su zamba cikin aminci, su yaƙe ka, su kai ƙasa gabaki ɗaya. Sai yasa Jamhuriyar Musulunci ba ta yarda da su ko kaɗan ba, kuma ba ta yarda da karya yarjejeniya ko kuma da kutse wajen wai ana ƙoƙarin sulhu, suna ƙoƙarin cewa za su nuna izza da iko wajen wucewa ba. To a yanzu dai haka ana nan ana ta fafatawa a cikin daren nan. Sai mu dage wa Jamhuriyar Musulunci da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, nuna mana munafukan musulmai. Lalle izza tana gurin mai izza, wallahi. Izza tana gurin mara tsoro, wallahi. A karan farko tun da aka haife mu, yau ne karo na farko muka tsinci cewa wasu musulmai suna tattaki a tsakiyar ƙasar Amerika, ba kuma guri aka ba su ko otel ko cikin masallaci ba, titi suke bi suna juyayin shahadar Hussein. A karo na farko kenan. Kuma duk duniya ba su da abokanan gaba in ba wannan ƙasar ba. Asali ma ana kan yaƙi, wacce ta ɗaga su sama ta jefar da su, ta kayar da su, ta yi kace-kace da su. Amma yau cikin ikon Allah gashi nan suna gudanar da muzahara, suna gudanar da juyayi. Amma a cikin ƙasashen musulman mu akwai ƙasashe, akwai garuruwan da in suka fita har jifan su ake, ana cewa wai sai mun raka su, sai an raka su Karbala. Wanda duk wani musulman kirki dole ne ya yi bakin ciki da wannan ranar. Kai, ba za ma ka cika musulmi ba sai ka yi bakin ciki da wannan ranar, saboda jinin Annabi ne, jinin Annabi ne aka masa wannan. Amma gashi nan ba a taba gani ba, kuma ba a taba yi a ƙasar America ba. Amma dalilin izza da kima da Jamhuriyar Musulunci ta kwato wa addinin Musulunci, yan uwa suka ce sai mun gudanar da muzaharat ko kuma mun gudanar da tattaki a cikin ƙasar America dan ma a san cewa musuluncin fa ya kafu kuma yayi gaba. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. Wato jama'a, a jiya ne, a shekaran jiya ne aka yankewa wa'annan sojojin sama da ƙwaya 30 hukunci a kotun sojoji ta Najeriya gabaki ɗaya. Wa'annan sojojin dai su ne jajirtattun sojojin da tarihi ba zai taɓa manta da su ba, wanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen ceto ƙasarsu da kuma al'ummar ƙasarsu da kuma ceto 'yancin sojojin Najeriya da kuma jawo kimarsu na Najeriya, amma a yanzu a faɗe yake. Kuma cikin ikon Allah, Allah bai ba su nasara ba, aka kama su. Su ne sojojin da suka so su yi juyin mulki a kwanakin baya, wanda aka ce ta tashi an kama su. To jiya aka yanke musu hukunci, ko majority ga baki ɗaya hukuncin kisa aka yanke musu. To muna buƙatar ga 'yan arewa da kuma al'ummar musulmi ku.
Ku sa sojojin nan addu'a. Wallahi sojojin nan mazaje ne, kuma sannan sun ba idan ka tsaya ka dubi rayuwarsu, kishin ƙasa ne yasa suka yi ƙoƙarin juyin mulkin nan. Kishin ƙasa shine yasa suka yi ƙoƙarin juyin mulkin nan. Sannan kuma muna jinjina, kuma za mu ci gaba da yi musu addu'a. Sannan kuma za mu ba na baya, dan akwai iri-irinsu da dama, iri-irinsu da dama, kuma mun tabbatar da cewa an musu haka ne domin masu yunƙurin juyin mulki na masu zuwa nan gaba su ji tsoro saboda abin da ya faru da wa'annan. To za mu ƙara muku ƙarfin gwiwa, ku sojoji masu ƙoƙarin son ku yi juyin mulki domin ku ceto ƙasar ku, ku ceto 'yan ƙasar ku da irin kisa da mummunan hatsarin da ƙasar ku take ciki, da kuma irin mai da darajar sojojin Najeriya baya da kullum gwamnatin Najeriya take yi. To za mu yi kira ga masu zuwa nan gaba, mun san akwai su, kar ku sare, kuma kar ku ga dan an yi wa'annan sojojin wannan abun ku ce ba za ku fito ko kuma ba za ku tsorata ba. Ku ci gaba da gwadawa, in Allah ya yarda mu dai mun tabbatar da cewa zalunci ba zai taɓa ɗaurewa ba. Zalunci ba zai taɓa ɗaurewa ba. Duk yadda kuke ganin cewa ba ku da yawa, ba ku da haɗin kai, ba ku da ƙarfi, ku gwada. Na rantse da Allah, idan Allah ya shiga lamarinku, wallahi abin sai dai ya zo ya zama tarihi. A kadamin da muke ciki a yanzu, duk sojan da ka je na yunkurin cewa maka zan yi juyin mulki, wallahi ba a jihunsa ne a ransa ba. Kuma wallahi ba wai dan ya zama wani abun ba ne, burinsa ya ceto arewa da wannan kisa-kisan da kuma wulakantar da kakinsu da shugabannin sojojinsu suke yi da kuma ƙasarsu da kuma gwamnatin ƙasarsu take yi. Shine wa'annan da ya tasu ta riga ta ƙare. Gashi nan da suka tashi juyin mulki mun ga tsaro, da suka tashi juyin mulki mun ga aikin sojoji, da suka tashi juyin mulki mun ga aikin fadar shugaban ƙasa. Saboda mi? Saboda su za a taɓa. Yau da wani talakan wa'annan, da wani talakan za a taɓa ko kuma wani garin za a kai hari, na rantse da Allah ko damuwa ba kai da a ce a wajen ƙoƙarin haɗuwa da 'yan bandi suka yi aka kashe su, da yanzu shafin su ya riga ya an mance da shi kenan. Amma a kullum sai a zo a ce an yanke musu hukunci, an ware kaza, ana bincike, ana kaza, ana kaza, dan dai a tsoratar da na gaba. To dan Allah, ƙananan sojoji da kuma sojojin da suke so su da kuma sojojin da abin da yake faruwa a arewa sun sani sotom ne, babu hanyar da za su yi su gyara ne illa iyaka ta hanyar juyin mulkin nan. To kar ku ce wai an yanke wa'annan hukunci ku ce ku ba za ku fito ba. Muna nan muna muku addu'a, kuma kullun addu'a muke Allah ka mana ƙarshen wannan azzalumar gwamnatin. Wannan azzaluman gwamnatin da suka kasa kare ran talaka, suka kasa kare ran sojojinsu da kuma ran al'ummarsu, kuma ake fataka da handama a cikin ƙasar, wanda sai ka rasa ina arewacin Najeriya ko kuma Najeriya ta dosa. To muna kira ga masu zuwa nan gaba, za mu taya ku da addu'a, kuma za mu ba ku haɗin kai a duk lokacin da Allah ya ba ku nasara kuka kifar da wa'annan azzaluman gwamnatin. Shine kawai fatanmu. Su kuma wa'annan za mu miƙa ta'aziyya ko kuma jaje ga danginsu, ga 'yan uwansu. Kar ku yi tunanin cewa sojojin nan sun zo a banza sun tafi a banza ne. Wallahi sun yi jihadi ne. Wallahi sun yi jihadi ne, kuma duniya ba ta amincewa da su ba. Kuma wallahi azin mu mun tabbatar da cewa jihadi suka yi akan wannan aikin, kuma Allah sai ya ba su rahama akan wannan abin da suka yi, saboda ƙasarsu suka kalla, kuma zalunci suka kalla, kuma zaluncin suke ƙoƙarin su gyara. Saboda haka a ci gaba da yi musu addu'a, kuma Allah ya kuɓutar da su, Allah ya sa ya kuɓutar da su a ɗan lokacin nan. Su kuma masu zuwa, Allah ya ba su ikon damar yin juyin mulkin da kawo ƙarshen wannan azzalumar gwamnatin da take wasa da rayuwan talaka, take fasaka da rayuwan talaka da kuma arzikin talakan arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba. A daidai lokacin da Zulum yake ƙoƙarin rufe sansanoni na 'yan gudun hijira waɗanda suke cikin Maiduguri da kuma waɗanda suke sauran garuruwa, musamman su Bama, a daidai wannan lokacin kuma 'yan Boko Haram a jejin Maiduguri suke hana manoma gona, suke hana su noma, har ma suke bin wasu suke kashewa, wasu yankunan kuma suke ɗaura musu kuɗaɗe. A labarin da yake zuwa mana a yanzu haka, jejin Monguno, yankin Monguno ga baki ɗaya 'yan Boko Haram sun hana noma, dole sai an biya kuɗi sannan zaka noma. Kuɗin kuma da za a biya shine duk kwano biyu sai an ba su ₦40,000, duk kwano biyu. Idan gonarka za ta kai matsayin ka suka kwano huɗu, sai ka biya ₦80,000. In ta kai kwano shida, sai ka biya ₦120,000. Amma ni duk da haka 'yan Monguno murna suke, suna farin ciki, bana za su yi noma. Saboda mi? Saboda 'yan Boko Haram sun ɗaura musu hadiyya, wato sun ɗaura musu fansho na ƙoƙarin noman da za su yi. Kun san inda abin yake da illa? Idan muka gangara kuma ariyar Kukawa, wato irin Kukawa, abin da ya shafa su Cross, su Baga, su Doron Baga, wannan garuruwan shi kuma ga baki ɗaya 'yan Boko Haram sun hana noma. Amma ni 'yan wa'annan 'yan gudun hijiran da aka maida garuruwan su ba su yadda ba, sun dan fita jeji, musamman a jejin Monguno, sun dan fita jeji, 'yan Boko Haram har sun kashe ƙwaya tara daga cikin wayanda suka je domin su gyara gonakinsu su fara aikin noma.
'Yan Boko Haram ɗin sun fito sun tabbatar da cewa mun hana ku noma, ba za mu bar ku yi noma ba, ba ma buƙatar a yi noma a wannan yankin gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya. Dalilin haka yanzu haka su ba a ma san halin da za su shiga ba. Na farko an kore su a sansanin gudun hijira, kuma sannan an dawo su gari, gari kuma shi kanshi garin idan dare yayi babu tsaro. Saboda me? Idan dare yayi suna iya shigowa su kama wanda suke so, su kashe wanda suke so. Sannan kuma an hana su noma, wanda duk da noman nan suka dogara. Sannan idan ka dawo yankin Monguno, a yanzu haka sojoji in kaga sun tada balli ko kuma in ce sun yi wani ufasa wajen tsaro, sai dai idan suna kishin kishin cewa wata anguwa, wai ana tunanin 'yan Boko Haram suna shigowa wata anguwa, to yanzu a zo a rushe anguwar, a ƙara sa dai 'yan gudun hijiran da aka je aka ɗauko a Maiduguri, a ƙara sa cikin bala'i. To ku dan Allah kuna ɗaukan cewa kun ce kowa ya zama informer, kowa ya zama ɗan Boko Haram, ba ku yarda da mutane ba. Ai a yanayin tsarin tsaron ku da yanayin tsarin tafiyar da ku shi yake sa dole mutum ya zama informer ko kuma dole ya goya 'yan Boko Haram baya. Dole ne. Saboda na farko ku kawo ƙarshen Boko Haram ɗin nan ba. Na biyu kuma ba ku kawo ci gaban da mutane za su riƙe kansu ba inda kuka kai su ba. Kuma suna ji kuna suna gani, dole 'yan Boko Haram ɗin suna zuwa wajen su kuma suna mu'amala da su. Idan ba su yarda da su ba, kuna ganin za su basu su noma? Idan kuma sun yarda da su, ku kuma ba za ku iya kare su wajen yadda za a yi 'yan Boko Haram su daina zuwa gurin su ba. Wannan abun kunya ne kuke yi da ku da sojojin Najeriya da kuma shi gwamnan Maiduguri gabaki ɗaya, abun kunya ne. Idan maganar gaskiya da gaskiya ne, ku kawo tsaro, ku kori 'yan ta'adda, ku tabbatar da kun tsaftace garuruwa, kun tsaftace dajika, to sai kuma an tabbatar da gaske kuke, sannan talaka zai yadda ya miƙa wuya ga baki ɗaya da ku. Babu yanda za a yi ku ba ku kare lafiyar talaka ba, ba ku bashi tsaro ba, ba ku bashi wurin da zai yi noma ba. Asali duk yana barin ku, yana barin inda kuke daga minti 5, kai su kan suna gangarwa su shigo gari su yi abin da suka ga dama, kuma ku ce wai abin da kuke so a yi muku dole shi za a yi muku, bayan shi kanshi yana cikin hatsari kuma yana cikin tashin hankali. Gaskiya duk duniya, duk duniya a yanzu ban ga mulki irin na Maiduguri ba. Wallahi duk abin da ake yi a Katsina da Zamfara da Kebbi, wallahi kaɗan ne akan abin da ake yi a Maiduguri. Kawai gaskiya ce ake dannewa ake. Ban taɓa ganin mutanen da suke danna gaskiya ƙuru da ƙuru a hana gaskiya fitowa ba, suke ƙoƙarin ɓoye abubuwa, wallahi kamar Maiduguri. Allah ya sa mu dace, akwai lokaci ku yi. Ya zama dole mu fito mu jinjina wa Barista Nuhu Ɗantani, wato shahararren ɗan gwagwarmayan nan kuma lauya wanda yake tsayawa gajiyayyu da kuma marayu da kuma waɗanda ba su da ƙarfin zuwa gaba ko kuma tsayawa akan yadda za a yi su taimaka kansu wajen neman 'yancinsu. A bisa dukkan alamu, a labarin da yake zuwa mana, wannan dattijon nan, wato tsohon ɗan gwagwarmaya kuma wanda aka fi saninsa da Garus, wato Garba Gwalolo, wanda tsohon soja, duk da dai wulakantattun sojoji sun fito sun barranta kansu da su da suka ga masifa ta faɗa mushi, amma duk da haka Barista Nuhu Ɗantani ya yi tsaye, ya kafa, ya tsare, kuma cikin ikon Allah a labarin da yake zuwa mana a yanzu haka yana cikin gidansa. Dole ne mu yaba da Sanu Ɗantani da kuma 'yan gwagwarmaya da suka fito suka yi ta ihu akan bawan Allah nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya tsare 'yan gwagwarmaya masu yi tsakani da Allah, wanda kuma suke ɗan lafa lafa, Allah sa su gane su tsaya akan hanya su trek. Ko da abu zai same ka, ya same ka akan gaskiyarka, kuma duk abin da za ka yi ka tsaya akan gaskiya, kar a ganka a nan gobe, gobe a ganka a nan, to mafi akasari za ka ɗan sa mutane wasu wasu ne. A wannan damar nake kira ga 'yan gwagwarmaya ga kuma al'umma su taimaka wannan bawan Allah addu'a, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi, Allah ya buɗa masa a dukkan hanyoyinsa, ya ci gaba da aikin da yake yi. Allah. A ci gaban labari na kashi na biyu, a daidai lokacin da muka shigo cikin wannan zangon, daidai lokacin da na buƙaci wace sana'a zan yi domin in ga na bar wannan garin da wuri. To a daidai lokacin sai aka ce min ai a garin nan babu sana'a sai sana'o'i guda uku. Sana'a na farko shine tururuwa, sana'a na biyu shine faskare, sana'a na uku kuma shine kiwon raƙuma. Aka ce min wanne za ka yi a ciki? Na ce ba zan iya faskare ba, sai na ce kura nake so. Aka kawo min sabuwar kura ta tururuwa. Shine karo na farko da na fara tururuwa a rayuwana. Da na fara, to amma da yake na ga yanayin garin kuma ina so in ga na bar garin, wallahi haka na dage da tururuwan nan, ban saba ba, ban iya ba. Haka na dage da tururuwan nan, ina zuwa ina tururuwa ina saidawa. Saboda zunzurutun na sa rai a tafiyar kuma ina so in ga na bar garin. Wallahi la'azin ban da abinci in ban da dankali da fafe da ruwa. Shi da shi nake karyawa, da shi ne abincin rana na, kuma shi zan kwanta a wannan garin. Akwai abinci, amma saboda na sa ran, saboda shi a garin idan ma har Allah ya sa kai sa'a ka tafi a wata 5, wata 6, to kai ba ƙaramin mai sa'a ba ne. Wannan kai ba ƙaramin mai sa'a ba ne. Ka daɗe shine ka tafi a shekara 2, ka tafi da wuri shine a shekara 1.5 zuwa shekara 2. To ni kuma da na dage a wannan lokacin, babu dare babu rana, tururuwa nake yi. Tururuwa, abinci na shine dankali da ruwa, shi nake ci in kwanta, kuma shi nake ci in tashi, kuma shi nake ci da rana. To ashe wa'annan 'yan garin sun fuskanci yadda na haukace da neman kuɗi, ina neman kuɗi. Har gashi ni ana yin shekara 1, ni amma a wata 4 na fara na samu kuɗin da zan bar garin.
Har na fara sa ina cewa fa ni ina ga cikin saura cikin satin nan zan bar garin nan. To daga wannan lokacin ashe su waɗanda na zo na samu a gurin ana shirya min target. Me target ɗin da ake shirya min shine za a sace wannan kurar. Kuma wannan kurar abin da ake sayar ta a garin nan ₦15,000. Ni kuma lokacin ina da kadamin ₦13,000, shine har kuɗin abinci na zai fitar da ni garin. Saboda me? Saboda yaushe na zo har zan bar garin a wata 4. Kuma wannan sace kuran fa ana haɗawa da shi wannan mai zangon, za a yi haɗa baki da shi da yaransa. Kai wata rana kwatsam dab da mangariba na je na sa kura ta a layi. Kafin layi ya zo kaina, na zo na nemi kura na rasa, ashe an sace ta. Na duba ƙasa da sama babu wannan kura ta tururuwa. Sai na dawo baya dab da mangariba, kuma na riga na sa wannan kuɗin. Kuma a wannan lokacin idan gari ya waye aka san cewa an sace wannan kurar, sai na biya wannan kuɗin, sai na fito da shi, sai na biya. Kuma sannan ga damuna ta shigo garin, kuma idan damuna ta zo kun san yadda masu tururuwa suke, idan damuna ta zo ba ciniki, kuma ana ruwa sosai a garin. Sai na zo na kira abokina Sani, na kira abokina Alhaji, yan Kano ne yanzu haka suna Kano gabaki ɗayansu. Sai na ce fa ga abin da ya faru da ni. Aka tsaya aka yi shiru, abin ya damu kowa. Me abin yi? Na ce guduwa zan yi. Kana ga zaka iya fita ka bar garin nan ba tare da ticket ba, ba tare da ka san mota ma, in za ka je ka shiga mota ma kai kanka a matsayinka na bako baka isa ba, sai dai shi wannan mai zangon ya fitar da kai, sai dai shi mai wannan mai zangon ya fitar da kai. Sannan kuma a cikin wannan 13,000 zaka biya kuɗin zaman zango da kai, zaka biya kuɗin ticket ɗin motar ka, zaka biya kuma kuɗin ticket ɗin ma'aikata, wanda duk inda aka kama ka in ka nuna wani ticket ɗin za a barka. Ni ban da ko ɗaya saboda na saci wannan kurar. To haka da asusuba tana yi kawai na ɗauki jakata sai tasha. Da na tinkari tasha, na je zan shiga tasha, kawai sai ga wani balarabe yana zuwa da gudu, sai karɓi jakata, sai ya wuce da ni bayan tashar. Bai shiga ni tasha ba, ashe ya ajiye motar shi a wani ɗan lungu haka, sai ya je ya sa ni ya ajiye ni. Da ya ajiye ni sai ce in dan jira, ina zan tafi? Na gaya mai ne komai da komai. Kawai ya dawo, ya zo yana ya zo ƙara komawa cikin tasha yana neman fasinja. Ashe irin wa'annan direbobin nan ne wanda sun kawo fasinja suna so su koma da wuri, ba sa so su je su bi layi, suna so su samu mutum ɗaya ko ɗaya ko biyu a tafi da shi kawai. Ya na same su. To ina cikin motar a zaune, kawai sai na ga wannan mai zangon da sauran jama'arsa kawai an shigo cikin tashar nan nema na, ana ta tambaya wani gaye kaza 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 kaza, suna ta ide, ina kallo amma na san ni aka zo nema. Gaba na yayi mugun faɗuwa, ina Allah Allah kar su gani. Na kwanta a cikin motar nan. Can ina zaune kawai sai ga direban nan da ya zo ya karɓi da mai motar nan da ya sa ni a ciki, sai ya zo ya buɗe. Yana buɗewa kawai sai ya ce min in fito. Ina fitowa kawai sai ya maida ni gaban mota, shi ma ya shiga kawai ya tuka motarsa. Ashe ya je ya nemi ƙarin fasinja ne bai samu ba. To su kuma da suka zo suka tambaya babu ni, ba su ga ko ba, an gaya musu ban zo ba. Kawai suka buga ma'aikata waya, ai akwai wani mai kama da kaza kaza da kaza kaza, idan ma'aikata sun ganna a hanya su dawo da ni. Kuma akwai gate ya fi ƙwaya 10 zuwa 20 kafin in je gari na gaba. Kuma sannan a gari gaban da zan je zango ne guda biyu. To an kira wa'annan masu zangon su kuma an ce musu ga kamata sunana kaza, amma na saci kuɗi ₦60,000 na wannan ƙasar, duk wanda ya kama ni za a bashi 20,000. A cikin wanda zan je gurin su in je in sauka gurin su fa, saboda su kaɗai suke da zango. Su kuma da jin wannan sai suka sai da jin da aka gaya musu, sai kawai ga baki ɗayan su a ranar sai suka zo tasha suke suna zaman jira na, saboda kowa giyarsa ya kama ni a ba da wannan 20,000 ɗin. Kuma wannan 20,000 ɗin za a ba da, kun ga dai ba kuɗi na sata ba, amma za a ba da wannan kuɗin, kuma wannan kuɗin sai na biya. Idan mai zangon nan ya ce min sai ka biya dubu kaza, ban isa in bar garin nan ba sai na biya wannan kuɗin, ko da kaɗan kaɗan ne, ko bayan shekara 4 ko 5 ko 6 ne, sai na biya wannan kuɗin. Ga wahala da take cikin garin. To Allah ya tsallakar da ni wajen ma'aikata. Duk inda muka zo gurin aiki mu biyu ne kaɗai a mota, kuma sannan sananne ne, sun san shi, kawai za su ɗaga mai hannu ya wuce ni. Idan mota ta zo da fasinja shine za a yi tunanin cewa ai ni bako ne, ina da fasinja, za a tsaya a duba a sauke ni. Haka muke ta tafiya, muke ta tafiya, muke ta tafiya, duk yadda Allah yana tsallakar da mu, da yake mu biyu ne, ba sa ma tunanin cewa ko wannan ni bako ne, kuma alhasabin ni dan fari ne, shi ma kuma wannan duk dai silar yan ƙasar ne da ni, ba kowa zai gane cewa ni ba dan ƙasa ba ne a wannan lokacin. To shine muna cikin tafiyan nan, bayan mun shigo garin da za a sauke ni, shi wannan direban da yake ba fasinja ya ɗauko ba, bai zama dole ya shiga tasha ba, kawai sai ya tsayar da ni a bakin hanya. Yana tsayar da ni a bakin hanya, sai ya tsaya ya tsayar da darkuwa. Darkuwa ce, ba wai Keke NAPEP ba ne ko kuma wani, a'a, darkuwa ce ta shanu da ta raƙuma da ta dokuna, irin su ne masu yawo a garuruwan da haka, su ne masu yin sufuri na anguwa. Sai ta guda ɗaya, sai ya bashi kuɗi ya ce kai ni zango kaza. Su wa'annan masu zangon ranar nan gabaki ɗaya suna tasha suna zaman jira na, kowa yana booking ɗin zai samu 20,000, saboda ana kama ni kawai za a maida ni ne, su kuma za a turo musu kuɗin su ne. Sai da mutane, in ka ji ana magana sai da mutane, ana sai da mutum kaza da kaza, kuma dole ka biya wannan kuɗin a wannan lokacin. To su suna tasha, ni kuma an sa ni a darkuwa ta doki za ta kai ni gidan zango. Kawai ina tafiya, Ni ban san ko ina ba, mai zango aka bashi kuɗi, mai darku aka bashi kuɗi, ya kai ni. Yana kai ni yayi sallama, ga baƙo. Ina zuwa gidan babu kowa sai matan gida. Baƙo ne? Eh, sani da zuwa, kaza kaza kaza. Aka sayar da aka shigar da ni masaukin baki, aka kawo min abinci na ci. Bayan na ci, na aje jakata, na kwanta na yi bacci. Ina mai zango? Yana zango. Suna zango suna jiran Ali Suwaga, suna jiran Ali Suwaga su ga da su samu kuɗi. To dai in gaya muku gaskiya, ma da kashi na uku zan gaya muku yanda suka dawo, da yanda kuma suka gani, da yanda kuma na yi shi ma kuma a wannan garin, da yanda na shiga na yi kwama tala har na samu na tsallake kuma na bar garin. Kar ku manta, ma da.